Tarayya a Abuja ta nemi a hana tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027 sakamakon saba masa layar rantsuwa sau biyu. Sai dai masana shari'a sun ce babu wani dalili da zai hana shi takara matuƙar yana da sha'awa ko yana numfasa.
Wani mahaluki da ya isa ya daƙile takarar Goodluck Ebele Jonathan da gwamnati da duk wani mahaluki da yake da buƙatar takara in har ya karɓa 2027.
Bayan ƙarewar wa'adin shugabancin Farfesa Mahmud Yakubu a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, yanzu haka dai iya miƙa ragamar hukumar ga kwamishina May Aguma ce zuwa lokacin naɗa sabon shugaba na dindindin. Sai dai masana na bayyana cewar ƙalubalen da za a fuskanta shine shugaban ƙasa yana da hurumin naɗa shugaban hukumar zaɓe raɗin kansa, wanda hakan na iya kawo barazana ga tsarin gudanar da zaɓe a nan gaba.
Kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya da aka yi shi na 1999 shine ya ba shugaban ƙasa iko da dama, wanda a sashi na 153 zai tabbatar da shugaban INEC. Bayan haka kuma ga irin dokokin INEC, yadda INEC ɗin za ta iya kasancewa.
Ahalin siyasar Kwankwasiya sun ce matuƙar jagora Kwankwaso ya amince da shiga siyasar jam'iyyar APC, za su yi duk mai yiwuwa wajen yi wa 'yan gandujiya hayaƙin fidda mai giji, sakamakon suke da kumbar susa a tsarin siyasar matuƙar suka koma jam'iyyar APC.
Da muka samu a ciki su ne suka shiga uku, domin wallahi tallahi in kana jin fidda mai giji, to mu ne fidda mai giji. Tsarin mulkin APC cewa in ka zo kana gwamna, kai ne shugaba. Ni ma yanzu ina shugaban karamar kuma, ni ne shugaba.
An samu baraka a ƙungiyar APC Media Forum biyo bayan wasu shugabannin ƙungiyar sun kai ziyara Abuja wajen jigajigan siyasar jam'iyyar APC jihar Kano.
Wai an ɗauko wakilci wai daga can gidan Murtala, an ɗauko wakilci daga can gidan Barau, an ɗauko wakilci daga can gidan Gawuna, ko da yake shi Gawuna ma ba a sa wakilci daga gidansa ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A yayin da ake ci gaba da cece kuce kan kalaman cewar tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya shirya tsayawa takarar shugabancin ƙasa, sabon lamari ya buɗe kan yadda wasu gungun mutane a siyasance ke taka rawa wajen daƙile wannan dama ta shugaban ƙasa Goodluck. Wani lauya mai suna John Mary Diobi ya shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Yana neman kotun ta hana tsohon shugaban ƙasar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027 sakamakon saba masa layar rantsuwa sau biyu, ɗaya bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua da kuma lokacin da ya sake ɗarewa karagar mulkin Najeriya a shekarar 2011. Lauyan ya kuma buƙaci kotun ta bayar da umarni ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta guji karɓa ko kuma wallafa sunan Jonathan a matsayin ɗan takara, tare da ba da umarni ga babban mai shari'a na tarayya da ya tabbatar da aiwatar da wannan hukunci idan kotu ta amince. A cewar lauya Jideobi, kundin tsarin mulki na ƙasar nan sashi na 137 uku cikin baka ya tanadi cewar mutum ba zai yi shugabanci fiye da wa'adi na shekaru 8 ba. Ya ce Jonathan ya riga ya kammala wa'adin marigayi Umar Musa 'Yar'adua, sannan ya yi nasa wa'adin daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015, wanda hakan ya kai shekaru 8 kenan wanda doka ta tanada. Wasu rahotanni ma sun tabbatar da cewar a shekarar 2022 wata kotu a Yenagoa ta taɓa yin watsi da irin wannan ƙara, tana cewar wannan sashi na kundin tsarin mulki ba zai iya aiki a yanzu ba. Sai dai kuma har yanzu ba a saka ranar sauraron wannan ƙara ba, yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin cewar wasu jam'iyyun siyasa na muradin Jonathan ya yi takarar shugabancin ƙasa a 2027. Sai dai kuma 'yan siyasa da suke ganin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ya taka rawar gani a baya, don haka a yanzu babu abin da zai hana shi tsayawa takara a shekarar 2027. Guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo na daga cikin waɗanda suke wannan kalamai.
Ba wani mahaluki da ya isa ya daƙile takarar Goodluck Ebele Jonathan da gwamnati da duk wani mahaluki da yake da buƙatar takara in har ya karɓa 2027, wadda duniya ta yarda ba ku yi wa 'yan Najeriya kowa komai ba, ba ruwan sha, ba lafiya, ba ilimi, ba wutar lantarki. Yadda Allah ya kafa tarihi a America, shugaban ƙasar Donald Trump ya tafi kuma ya dawo. Ghana shugaban ƙasar ya tafi ya dawo. Najeriya za ta zama na uku. Goodluck Ebele Jonathan ya tafi kuma da yadda Allah zai dawo 2027 domin PDP ta ci gaba da taimakawa al'ummar Najeriya. Ba na gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani, wadda take cike da propaganda da kama karya da haramban aiki. Yau magana gratuity nan na kansiloli da ma'aikata sai ji ihu suke da cika baki, wadda ba sa iya kare kansu da su da 'yan hukumarsu da 'yan bani na iya da suke cewa an fitar da biliyan 15.6 na kansiloli da kuma naira biliyan 5. Billahi lazi la ilaha illa huwa, biliyan 20.6 ba iya biyan naira biliyan 10 ba a wannan gratuity na 'yan kansiloli. In banda decoration da kuke da Sunusi Kata, kullum korafi ake kai masa jama'a cewar takardu ana magana an biya kuɗi amma ba a ba su ba. Haka ma'aikatan nan yau ana zargi an fitar da biliyan 27, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba iya biyan naira biliyan 10 a wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa ji ba sa gani ba. Ba molanka muke ba, ga takardu ga bococi a gabana in talar faɗina suka nuna akwai mai miliyan 1,496,000, akwai mai miliyan 6 da yan kai, akwai mai miliyan 2 da yan kai. Saboda haka duk kun cika gari da propaganda, kuna zagin Gogo, kuna zagin Ganduje, suna karɓar wani abu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ana zargin ku cewar kuma kuna karɓa mai miliyan 6 ana karɓar 500,000. Me za ku ga al'ummar jihar Kano? Kuma abba in baka sani baka sani, ka yi bincike akan wannan harkar. Ina tabbatar maka maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a lokacin da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya miƙa ragamar shugabancin hukumar Gamme a Bamuce, wacce za ta ci gaba da jagorantar hukumar a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Abamuce ita ce kwamishiniya mafi daɗewa a hukumar, kuma ta karɓi ragaman ne a yau Talata yayin taron da aka gudanar da shugabannin hukumar na jihohi a babban ofishin INEC da ke babban birnin tarayya Abuja. Farfesa Yakubu ya bayyana cewar matakin ya zama dole ne bayan karewar wa'adin shugabancinsa, inda ya nemi haɗin kai da goyon bayan kwamishinoni da daraktocin hukumar ga sabuwar shugaban rikon hukumar, wato Mrs. May Abumace, har sai an naɗa sabon shugaba na dindindin. Rahotanni sun nuna cewar wannan sauyi na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin kammala wasu shirye-shiryen sake fasalin tsarin zaɓe a Najeriya, inda ake sa ran sabon shugaban hukumar zai ci gaba da gyare-gyare da aka fara domin inganta sahihancin zaɓe a Najeriya. Sai dai kuma masana sun fara bayyana ra'ayinsu kan wanda ake ganin shugaban ƙasa zai naɗa a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓen. Kuma Comrade Salisu Gambadi Tol na bayyana shugaban ƙasa ke da ikon naɗa shugaban hukumar zaɓe raɗin kansa, wanda hakan na taka rawa wajen mayar da hannun agogo baya wajen tasiri a tsarin siyasar da ake tafiya a kai.
Kamar yadda mutane suke ta korafe-korafe, ake ganin cewa kamar shugaban kasa zai amfani da ikonsa ne wajen kafa shugaban hukumar zaɓe wanda zai biya masa bukatarsa a zaɓen 2027. To abin da yake wahalar da ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashe irin su Najeriya, shine koyi da suke da system ɗin waɗansu ƙasashe, musamman kamar yadda muke gani cewa a duniya system biyu ne a dimokuraɗiyya suka yi shura: Akwai presidential system, akwai parliamentary system. Najeriya zaka ga cewa tana amfani da presidential system ne. Shi kuma presidential system, system ne na America, wanda zaka ga ita ma kanta America irin wannan abin take fama da shi, wannan hukumar zaɓen ta wacce ake cewa FEC, wato Federal Election Commission. To Najeriya ita ma haka take fama, saboda shugaban kasa yana amfani da ikonsa da fawarsa, yakan kafa shugaban majalisar wakilai, yakan kafa shugaban majalisar dattijawa, kuma yakan iya kafa shugaban INEC wanda yake tunani cewa zai tare masa fada. To shi yasa mutane suke ta zargi akan haka. Amma mu Najeriya dama abin da ya fi dacewa da ƙasa irin Najeriya shine parliamentary system, kuma ya zamanto cewa one single chamber ake amfani da ita, ba double chamber ba, wato shine majalisu a ce guda ɗaya ce a Najeriya, ba majalisu guda biyu ba. Amma yanzu zaka ga cewa shugaban ƙasa yanzu, kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya da aka yi shi na 1999 shine ya ba shugaban ƙasa iko da dama Wanda a sashi na 153 zai tabbatar da shugaban INEC. Bayan haka kuma ga irin dokokin INEC, yadda INEC din za ta iya kasancewa. To sai kaga cewa kamar yadda wannan sashin ya bashi dama ya aika da sunaye, majalisa ita take da hurumi wanda za ta tace wanda ya kamata ya zamanto cewa shine aka ba hukumar zaɓe ta INEC. Za ka ga cewa yadda tsarin yake a geopolitical zones ɗin nan guda shida da muke da su a Najeriya, a kowane zone guda biyu ana ɗauko mutum ɗaya ne. Shi yasa zaka ga a yanzu an ebo mutum uku, wanda zaka ga musamman idan ka kalli arewa maso yamma da arewa ta gabas, zaka ga an ɗauko Abdulrazak Tukur wanda yake daga Katsina, akwai kuma wanda ya fito daga Professor Sunday Aja wanda ya fito daga Ebonyi, akwai kuma can inda aka ɗauko Professor Sasi Imbayemi wanda shi kuma daga Ondo. To zaka ga shugaban ƙasa tuntuni daman yana da wanda yake so ya zama a cikin waɗannan ukun, amma dai ba za a fito fili a gaya mutane ba ne. Kuma kar mu manta cewa waɗannan majalisu guda biyu da suke tunani su tantance ko kuma a tantance cewa wa ya kamata ya zama shugaban hukumar zaɓe, za ka ga cewa shi shugaban ƙasa tun lokacin zuwan majalisa ta 10 ai shi ya ruwa ya makarbiya ya yi principal officer suwa to shugabannin waɗannan majalisun. Saboda haka duk abin da shugaban ƙasa yake so fa shi za a yi masa a majalisa. Haka kamar yadda yake so ya zamanto cewa shugaban INEC ya fito daga inda ya ga dama kuma ya zaɓi wanda yake so daga cikin waɗannan mutane, to dole sai dai a yi haƙuri, domin yanzu shugaban ƙasa a Najeriya ya zama kamar ciwon ido. Babban ƙalubale da matsala shine dole ne mu koma baya mu gyara kundin tsarin mulki na Najeriya na 1999 nan, domin me ya sha bamban da zamantakewarmu da al'adunmu da yadda muke gudanar da rayuwa. Idan har za a yi canje-canje kamar yadda ake ta cewa amendment ɗin nan, kaga a cikin yanayi na amendment ɗin da aka yi wannan kwanan nan ma zaka ga ba a yi maganan ma yaya shi shugaban hukumar zaɓe zai kasance ba, waye zai zaɓe shi. Duk da dai mun san cewa ita majalisa ita take da hurumi, amma dai ƙalubale akan 'yan Najeriya shine system ɗin da muka tsinci kanmu akai shine yake wahalar da mu.
Komare Salisu Gambo Ditol kenan, guda cikin masu fashin baki kan harkokin siyasar wannan ƙasa. Idan muka dawo jihar Kano dai, an samu baraka a siyasar ƙungiyar APC Media Forum, inda aka ga wasu daga cikin jigajigan shugabannin ƙungiyoyin masu magana a kafafen yada labarai na jam'iyyar APC suka ziyarci wasu daga cikin kusoshin siyasar jam'iyyar APC a babban birnin tarayya Abuja. Ɗanlami Baban Kwamanda na daga cikin waɗanda suka yi bara'a da waccan ziyara da suka ce a matsayinsa na guda cikin jagororin masu magana a kafafen yada labarai a jam'iyyar APC, bai kamata wasu shugabanni su yi gaban kansu ba tare da sanin mambobin ƙungiya ba.
'Yan jam'iyyar APC ne kuma mu ne APC, kuma duk Kano ba wanda ya isa ya gaya mana APC, ko waye mutum. Ko tunan biya tarar da mu da APC mu, tunda APC ta Buhari ce, sannan aka yi haɗi da ACN. Wasu mutane 'yan haɗin dambiza, wai ku zo ku ce ku kuke magana da yawun al'umma, wai kun wakilci al'umma an tafi Abuja. Ina ruwanmu da wani wa za ku siyar? Ba wanda kuka isa ku zo ku haɗa mu wai ku ce wani wai wakilcin gidaje. Ina ruwanmu da wasu gidaje? Me ya dame mu da wasu gidaje?
A ɗaure kashi ko a ɓata igiya, me ake wani goron jam'iyyar APC ma?
A dole mu goranta, ai jam'iyyar ta Buhari ce, mu kuma mu ne ahalin Buhari, mu muka gaji jam'iyyar APC. Wallahi sama da ƙasa ba wani mutum da ya isa a Najeriya dukanta ya zo ya gaya mana APC, kowaye, duk mukaminsa, duk girman kujerarsa. Mu ne APC kuma babu wanda ya isa yi mana goranta. Ni Baban Kwamanda, sai da aka waye gari ni kadai a jihar Kano ni nake kare kima da mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma har gobe zan kare mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai yara a siyasa suna za ce wai an ɗauko wakilci wai daga can gidan Murtala, an ɗauko wakilci daga can gidan Barau, an ɗauko wakilci daga can gidan Gawuna. Ko da yake shi Gawuna ma ba a sa wakilci daga gidansa ba, an ɗebo wani wakilai wai su ne wai za su wai wakilce mu, za a kai mu a siyar da mu a gidan wasu 'yan takarkaru. To babu wanda ya isa, kowaye shi, wallahi ko me ka iya faɗa a rediyo, ko me ka iya faɗa a kowace kalan midiya, billahi lazi la ilaha illahu a sama da
Amma za iya cewa wani salo ne suka fito da shi na neman cin zaɓen shekarar 2027. Me yasa ku ba ku yi hakan ba?
Su waye wanda suka fito da salo? Ina ruwanmu da wani magana? Kai, na gaya maka fa mu ne yan Buhari, ko da cin zaɓe ko ba cin zaɓe, mu muka san menene aƙida, domin mu muka biyo Buhari tun 2002, muka zo 2003, muka zo 2007, muka zo 2011, muka zo 2015. Kai, akwai mutumin da ya isa ya zo ya gaya mana wai menene aƙida? Muna ganin Muhammad Abacha muka yi Jafar Isa saboda aƙida, kuma wani mutum ne yanzu a APC.
Aƙidar da man talaka bai ce san barka da APC ba, cewa ake jiya tafi yau.
Mece ce jiya? Jiyan nake tambaye ka, kai dan jarida.
Mai sauraro yana jin ka.
A to ai kai ka tambaye ni domin mu sanar da mai sauraron.
Sai in gaya maka.
Wai jiya irin mulkin jam'iyyar PDP da sauransu.
Do Allah, ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk abin da ake tunani, wallahi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya samar da shi. Bai tafi ba sai da duk abin da ka sani ya kiliya da shi. Ya samu wato mutane ne waɗanda suka tama masa, waɗanda ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin al'umma. Na nuna cewa za a sai wai abinci na naira 30 saboda ya ɓata mana gwamnati.
Duk ba APC bace ba.
To ai dole ba yanda ba za ka iya ba, tunda ma'aikin Allah ya zauna da wasu mutane waɗanda ba su yi abin nan ba, to ai ba yanda ka iya. Amma muna gaya musu ba wani mutum da ya isa ya ce wai gashi wata ƙungiya ce ta tafi Abuja wai za ta sai da mu, mu muna nan jihar Kano muna magana, babu wanda ya isa wannan.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Har yanzu dai kalaman da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi na buƙatar a sauya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano na ci gaba da kawo saɓani tsakanin siyasar jam'iyyar APC da NNPP Kwankwasiyya. Shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraj Imam Dala, ya ce suna goyon bayan waɗannan kalamai da gwamna ya yi, inda ya ce sun shirya tsab da zarar sun koma jam'iyyar APC za su yi wa Gandujiya hayaƙi fidda na kogo, domin suke da kumbar susa a matsayin suna da gwamnatin jiha.
Wannan umarni da mai girma gwamna ya bayar, bari ma in tafa in ce gwamna kilafoyi. Dalili kuwa, shi ma matakin da kwamishinan 'yan sandan ya ɗauka, ai a fili ya ɗauka, ba a ɓoye ya ɗauka ba. Abu ne wanda ya zo dab da lokacin da za a fara fareti, sai ce 'yan sanda su janye, kuma kusan ba shi ne na farko ba. Gwamna ya tashi a cikin ƙalubale na jami'an tsaron 'yan sanda, wanda 'yan sanda ba sa ganin girman darajar kujerar gwamna da aka zaɓe shi. Idan za ka iya tunawa a baya can, ai an yi wani kwamishinan 'yan sanda wai shi Gumel. Shi ma idan aka bashi umarni sai ce an bashi umarni daga sama. So wannan tsari ne na siyasa. Abubakar Rimi ya sha irin wannan wahalhalun. Duka wanda ba shi da gwamnatin tarayya ba abin mamaki ba ne ya samu kansa a haka. Saboda haka mai girma gwamna dan ya yi irin wannan magana a cikin mutane, a ya fito da shi ne domin ƙanana waɗanda ba san halin da ake ciki ba su sani. So idan tofin alatsi ne za su yi kwamishinan 'yan sanda su yi masa, in kuma son barka za su yi masa son barka.
Wasu na ganin cewar kamar ana ƙara wato kunna wuta ne domin shi gwamna ya amince da shiga jam'iyyar APC, tunda wasu na ganin kamar da akwai siyasa a cikin wannan lamarin.
Ni na ji daɗi abin da aka yi kwamishinan 'yan sanda, ni Siraja Ibrahim Imam, domin ai mu 'yan jam'iyyar NNPP idan ma ba mu gane Allah ba, ya kamata mu kuma gane shi. Lokacin da Allah ya bamu gwamnatin jihar Kano, ba gudunmuwar 'yan sanda a ciki. Sanda duk abubuwan da muka to 'yan sanda janye jikinsu suke yi, sai Allah yake nuna musu da su da ba su Allah zai iya bamu. Saboda haka wannan matsin lamba ko sai an shiga jam'iyyar APC ko ma duk yanda za a yi, ai wa qarra wa kata, Allah ya riga ya rubuta kuma ya karrara. Saboda haka abin da zai iya faruwa shine zai iya determining. Amma ka sani mu shigan mu jam'iyyar APC in ma hakan ta kama, to ai sai dai a cewa na ciki sun shiga uku.
Kamar ya za ce sun shiga uku?
Waɗanda muka samu a ciki su ne suka shiga uku, domin wallahi tallahi in kana jin da mai giji, to mu ne da mai giji. Sai
Kuna nufin koras za ku kenan daga cikin jam'iyyar?
Tsarin mulkin APC cewa in ka zo kana gwamna kai ne shugaba. Ni ma yanzu ina shugaban karamar hukuma, ni ne shugaba. To saboda ka ina wata kuma ina saura.
Kalaman jagoran Kwankwasiya da ya ce shi yana nan cikin jam'iyyar NNPP sai dai idan da akwai wani abu da idan an zauna akan teburi, wato makomar mutanensa na jam'iyyar NNPP.
Ni ma ina nan tare da shi don ni makahonsa ne, ni ba na gani sai Kwankwaso kawai nake gani. Saboda haka ai abin da Kwankwaso yake nufi, shi bai iya ci shi kaɗai a siyasa ba, a zo a zube a tebur. In za ku iya tunawa lokacin da ya dawo jam'iyyar PDP, cewa ya yi nawa za a bashi, aka bashi 51%. Su ɓangaren su Aminu Wali da su Bello Hayatu suka dinga kumfar baki. To yanzu ma jam'iyyar APC da take zawarcin mu domin ta san ba za ta iya kai labari ba. Saboda haka ai shi cewa a zauna akan tebur mu san matsayin mu, su san matsayin su. Wannan shine abin da muke faɗa.
Idan aka zauna kan teburin sulhun ko kuma yadda za a raba tsarin tafiyar da jam'iyya da gudanarwa na siyasar jihar Kano, kenan za ku shiga jam'iyyar kenan?
Wannan amsar ba a wajena take ba, a wajen jagora take, domin shine jagora, shine madugu, ni makaho ne, bin sa nake, duk inda ya kai mu nan zamu.
Honorable Siraj Imam Dala kenan, shugaban karamar hukumar Dala a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.